Ka ɗauki nan makwabtanmu Senegal, kalan mu ɗaya da su, addinin mu ɗaya da su. Duk ƙarfin mulki irin na Macky Sall, shugaban ƙasar, da goyon bayan Faransa da dukkanin waɗanda suke goyon bayan shi, da 'yan ƙasar suka ce ba su yadda ba, sai da ya bar mulki. Aka ɗauko matasa 'yan shekaru 40 aka shi ne shugaban ƙasa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ka ɗauki misali Amerika, zaɓen da aka yi kwanan nan. Idan ina ganin irin analyst suna ta magana a gidajen TV Najeriya, dariya suke ba, ba su ma san abin da ya faru a Amerika ba. Malami na ga ya hau mimbarin Juma'a a nan a Najeriya yana wa'azi, wai na faɗan daga cikin abin da ya kada Trump a mulki ƙuri'an musulman Amerika. Musulman Amerika sun yi fushi akan rikicin Gaza, duk musulman Amerika ba zaɓe shi ba, ba zaɓi Kamala Harris ba, suka zaɓi Donald Trump. Ba gaskiya ba ne ba. Kashi 59 na musulman Amerika ba zaɓi Trump ba, ba zaɓi Kamala Harris ba. Kun gano wannan abin da kyau? Kashi 21 ne kaɗai cikin musulmai suka zaɓi Trump, kashi 20 suka zaɓi Kamala Harris. Abin da ke akwai shine sun yi fushi da gwamnatin Biden kan ababe ne kamar haka. Na farko, rikicin boda, southern border, baƙi 'yan gudun hijira. Wannan yana cikin abin da ya kada su a zaɓe. Abu na biyu kuma, tattalin arzikin ƙasan. Ina fata an gane. To kaga da 'yan ƙasan suke fushi, da ƙarfin mulki da komai, sai aka kada su a zaɓe.